Tofa, assalamu alaikum. Labari da ɗumi shi. Na farko mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mu ƙara da cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Mu 'yan ƙungiyar AES Mali, Niger da kuma Burkina Faso. A yau ranar 4 ga wannan watan na farko shekara ta 2026. Kaɗan da mun tashi da wani mummunan labari mara jin daɗi wanda aka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso Kafitan Ibrahim Traore juyin mulki, wanda wannan yunƙurin juyin mulki an so a buƙaci a kashe shi, amma lalata al'amura da dama na wannan ƙasa ta Burkina Faso domin ganin cewa an hana su ci gaba da al'amuran gina ƙasarsu, wanda wannan al'amari ana zargin akwai sa hannu na tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso wanda Kafitan Ibrahim Traore ya yi mai juyin mulki, wanda ya shafe 'yan watanni kaɗan yana mulkin ƙasar Burkina Faso. Da aka ga wannan mulkin nashi mulki ne na mara kan gado, aka zo aka kwaɓe shi. To yana gudun hijira kamar yadda labari suka fito cewa a ƙasar Togo. To daga wannan wuri aka yi makirmar da aka yi har aka so a yi ma Kafitan Ibrahim Traore juyin mulki. Wannan yunkurin juyin mulki da aka so a yi ma Kafitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ba shine karo na farko ba. An yi, an yi, an yi ta yunkuri, amma Allah yana karewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, a kowane lokaci idan aka yunkuri mishi juyin mulki, zaka ga 'yan ƙasan dandazon su sun fito, maza da mata, kowane lokaci sun fito sun cika tituna a wannan ƙasa su ce Kaftan Ibrahim Traore shine suke so. Wannan shine asalin soyayya ta ɗan ƙasa zuwa ga shugaban ƙasar shi. A kuma ɗaya ɓangaren, idan muka leka a ƙasar Nijar, ƙasa mai tsarki, ƙasa mai albarka, mamanmu maganin kukanmu. Za ku ji cewa a ranar Juma'a da ta gabata aka yi bikin yaye sabbin ɗaliban sojawa waɗanda aka yaye na Garde Nationale na ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, waɗanda za su zo su ƙara wa wannan ƙasa ta Nijar tsaro. An yaye wajen kimanin soje-soje ɗai-ɗai har kimanin soja 2,684 domin su shiga a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, su ba da tasu iya gudunmuwa da ya kamata su bada. Muna fatan Allah ya taimaki dukkanin sojawan ƙasar mu ta Nijar, maza da mata, yara da manya, waɗanda ke kan aiki da waɗanda suka yi ritaya, da waɗanda ke cikin gari da waɗanda ke daji. Muna fatan ƙasar mu ta Nijar ta zauna lafiya. Vive l'armée nigérienne. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarni a je har ƙasar Venezuela a je a kai hari a bambami ƙasar, sannan kuma a ɗauko shugaban ƙasar mai suna Maduro, wanda tun shekarun baya da suka wuce wannan bawan Allah ya tsone wa ƙasar Amerika ido, ana zuba maƙudan kuɗi don ganin cewa an kamo shi ko da ran shi ko abin da ya danganci haka a kamo shi. To a nan muka samu labarin cewa shekaran jiya dai wannan ƙasa ta Amerika ta cika wannan burinta, inda ta je ta bambami wannan ƙasa kuma aka kamo wannan shugaban ƙasar da shi da matar shi, har aka je aka kai su a can a ƙasar Amerika domin ana tuhumar shi da laifuffuka ɓangaren abin da shafi harka na ƙwaya da sauran abubuwa, wanda kowa ya san siyasar duniya abin da take fuskanta. Amma duk da haka dai waɗannan bayan Allah sun cika burinsu akan wannan mutum. Amma sai dai wannan yaƙin ya je ya bar baya da kura, saboda tun kama daga ministocin tsaro na wannan ƙasa da sauran mutane da dama ta fitowa ne ake ana ƙoƙarin ganin cewa wannan burin da Amerika take da shi akan wannan ƙasar tasu to ba zai taɓa cika ba, ko da suna ganin cewa sun ɗauki shugaban ƙasar, to abin da shugaban ƙasar ya ɗora su akai ba yiwuwa ba ne ba a ce a sauke su akai. Muna nan muna jira shin me yake faruwa a wannan ƙasa. Kuma ɗaya ɓangaren labari na abin takaici, za ku ji cewa a ƙasar Najeriya sojoji sun buƙaci da 'yan kwana-kwana su nemo musu waɗannan alburusai waɗanda ƙasar Amerika ta je ta kai hari a ƙasar Najeriya. Ga waɗanda ba su sani ba kuma ba su fahimci abin da ke faruwa ba, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar Amerika ta je ta kai hari a ƙasar Najeriya, wanda wannan hari an kai shi ne makasudin shi shine cewa ana wa Kiristoci kisan gilla ko kuma kisa-kisai a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda aka je domin a ba su ɗauki aka yi bama-bamai a wannan ƙasa. To bayan haka sai 'yan ƙasa talakawa, sakamakon talauci da yunwa da take damun su, waɗannan ƙarafunan na bama-bamai suka je suna kwashe su domin su je su yi gwangwan ko su saida ko abin da ya danganci haka. Shine sojawan ƙasa a Najeriya suka fito suna buƙata da cewa 'yan kwana-kwana ya zama dole su je su lalabo musu waɗannan ƙarafunan su kawo, saboda wai gudun haɗari ko abin da ya danganci haka. Mutane da dama suna mamaki game da wannan abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya. A ce a zo ƙasar ka a ka hari ana ƙoƙarin a kashe ka, amma kai wannan ba shine yake gaban ka ba. Ƙoƙarin ka kai waɗannan ƙarafunan abubuwan da aka kaɗo maka ka ɗauke shi ka je ka saida domin ka samu kuɗi. Wasu na ganin cewa wannan al'amari ba komai ba ne ba, ai talauci ne ya jawo haka, don haka su je su yi abun su. Wasu na ganin cewa wannan abun yana da haɗari, kar ka je ka taɓo abin da zai zamo ma masifa. Mu dai muna fatan Allah ya kiyaye mu na ƙasashen mu na Afirka, ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da shugabanni masu adalci masu kuma son talaka. Masu kallon sauraron mu, duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Ku sa mana ra'ayinku a cikin comment section. Vive le Niger, vive.
Vive la CNSP, أحلى تحية لكم، ربي يحفظكم جميعا، يعطيكم الصحة والعافية. Al'amin Mai Shadda a nan ƙasar Libya. Assalamu alaikum.